Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Turƙa shi, duk ɗan fim ɗin da ya shigo Nijar ku kore shi, in ji mawaƙi J Town. Naziru Sarkin Waƙa ya magantu a kan lamarin. A baya-bayan nan dai kun ji yadda rikici ya ɓarke tsakanin mutanen Nijar da na Najeriya a shafin TikTok. Inda a hirar mu ta baya kuka ji yadda Aisha Humaira da Adam A. Zango suka tofa albarkacin bakin su, inda suka bayyana irin karamci da tarba da aka musu a garin na Nijar. A yau shi ma Sarkin Waƙa ya yi makamancin jawabin, inda ya bayyana cewa za su yi ƙwaƙƙwaran gyara a shafin na TikTok saboda yadda ake cin zarafin juna a dandalin. Haka zalika Sarkin Waƙan ya ƙara da jawabai masu ratsa jiki ga dukkan mutanen Nijar da na Najeriya ɗin gaba ɗaya wanda abin ya shafa, inda Sarkin Waƙa yake bayyana hakan a matsayin rashin daraja da rashin kyautatawa. Ya ƙara da cewa wannan abin fa idan ya ci gaba da tafiya a haka, za a kawo lokacin da idan ɗan Nijar ya shigo Najeriya ya je wani gurin, za a iya samun wanda za su rufe shi da duka saboda jin haushin abin da yake faruwa. Sarkin Waƙan ya ƙara da cewa shafin TikTok ɗin ya zama wani shafi da mata da maza suke baje hajarsu ba tare da jin kunya ba. Naziru M Ahmad ya yi kira ga Arewa TikTokers da ma sauran na wasu ƙasashen da ba Najeriya ba, kamar irin su Nijar, Ghana, Kamaru da sauransu, su yi ƙoƙari su haɗa kansu gaba ɗaya su zauna don magance wannan matsalar da take faruwa a tsakaninsu. Nazirin ya ce in ma da akwai wani taimako da suke buƙata za su iya musu shi, amma fa hakan ba za ta samu ba, dole sai sun haɗa kansu. Sarkin Waƙa ya ƙara da cewa za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun yi maganin duk wani wanda yake zuwa TikTok yana zagin mutane. To amma kuma ya bayyana cewa hakan fa ba zai yiwu ba, dole sai da haɗin kan dukkan ƙungiyoyin na ƙasashen. Naziru ya ci gaba da cewa Arewa TikTokers na Najeriya dole sai sun haɗa kansu tare da na Nijar da na sauran dukkan wasu ƙasashe. Ta hakan ne za a samu hanyar magance matsalar, su ma kuma su ba da tasu gudunmuwar, in ji Naziru. Haka zalika Nazirin ya ba da shawara cewa dukkan na 'yan ƙungiyoyin TikTok ɗin su zo a haɗu a je a zauna da ƙungiyar lauyoyi da ƙungiyar malamai. Sarkin Waƙan ya yi alƙawarin cewa zai zama jagora a kan lamarin in har sun amince. Haka zalika Sarkin Waƙan ya ɗauki alƙawarin cewa duk wata ɗawainiya da za a yi ta kashe kuɗi, ya ɗau alƙawarin zai yi abin da zai iya iyaka ƙarfinsa. Sarkin Waƙa ya ƙara kira da cewa da Allah kowane ɓangare su yi haƙuri a yafi juna, ya zama kamar ba a yi ba tsakanin mutanen Najeriya da Nijar ɗin. A dawo a ci gaba da mu'amala kamar yadda ake yi a da, a manta da komai, komai ya wuce. Sai dai a yayin da jaruman Najeriya da mawaƙa suke ta neman sulhu da kamun kafa a gurin 'yan Nijar ɗin, mawaƙin nan Aminu J Town tare da haɗin gwiwar ɗan barkwancin nan na TikTok Danfo sun bayyana cewa abin da ya sa 'yan fim ɗin suke ta wannan batu saboda sun ga sallah ta matso, za su zo wasan sallah Nijar. Da ya kira ga 'yan ƙasar cewa duk ɗan fim ɗin da ya zo wasan sallah su kore shi. Ya bayyana cewa hakan kawai kamun kafa ne jaruman wasan Hausan suke yi na Najeriya, saboda a baya an zagi 'yan Nijar ya fi sau 20 amma ba su taɓa saka baki ba a cewarsa. Sai yanzu da lokacin sallah ya zo shine za su saka baki. To ya ce wannan sam kar mutanen Nijar su yarda da wannan batu. Haka zalika ya ƙara da cewa duk ɗan Najeriyan da yake zagin 'yan Nijar bai san me yake yi ba, domin kuwa ya ce ko ba komai Nijar ƙasa ce ta musulunci da suke bin tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jet Town ya ƙara kira ga 'yan Nijar cewa duk wanda ya zo wasa su kore shi. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shirya iso gare ka.